Yadda duk wata gyarar Najeriya za ta zo da wasu wahalhalun da ya zayyana su dalla-dalla, suka sake sakin waɗannan fayafayen wa'azin nasa, ganin yadda bayanansa suka zo kusan daidai da abin da ke faruwa. A daidai wannan lokacin masu sauraronmu da dama sun shiga tambayar tarihin marigayi Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, wanda mahaifansa 'yan asalin Kano ne, amma aka haife shi a unguwar Muciya Zaria. Wasu 'yan bindiga kuma suka kashe shi ranar 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2014. To da yake a lokacin da 'yan bindigar suka yi wannan ɗanyen aikin, an yi irin waɗannan tambayoyin akai-akai ta buƙatar tarihin Sheikh Albani, kuma wakilin Muryar Amurka a Kaduna, Isa Lawan Ikara, ya samo ansa daga ɗaya daga cikin ɗaliban marigayin, daraktan makarantar Salafiya ta Albanin, kuma mai magana a madadin Albanin, Dr. Abdulrafiyu Abdulganiyu, wanda Isa ya fara da tambayarsa ko mai zai ce game da tarihin marigayi Sheikh Albani, sai ya ce.
A shi wannan hamshakin malami an haife shi ranar 6 ga Rabiul Sani, hijirar Manzon sallallahu da 1379, daidai da 27 ga watan Satumba 1960, da shekara 54 a duniya a ƙirgan miladiya ta Bature. A ƙididdiga kuma na hijira shekara 56 a duniya. Shi wannan malami tun da Allah ya yi shi tun yana ɗan ƙarami Allah ya sa mai son ilimi, ya taso cikin ilimi, kamar yadda wani malami ya zo mana ta'aziyya yake cewa daɗin shi da wannan malami da ya rasu, tun da ya san shi tun yana ɗan ƙarami, ina za ka karatu, daga ina karatu, ina kake yi karatu, me za ka yi an jima karatu. To haka haka malamin nan ya taso ya yi karatuttuka da yawa a nan Zaria, wajen Zara da kuma wajen Najeriya. Malam Albani ya yi karatun addini galibi a hannun malamai a Kano, kamar su Sheikh Aminuddin a Kano, sannan kuma ya karatu da a hannun malaman Larabawa, musamman malaman Jami'ar Madina, kamar su Sheikh Zarban Algamidi, akwai Musli Alharisi, akwai makamantansu dai haka wanda yake Malam Albani ya karatu a wurinsu. Duk da cewa shi wannan malami bai yi karatu a Jami'ar Madina ba, amma ya yi karatu a hannun malamai masu ɗimbin yawa a wannan jami'a ta Madina. Daga nan malam ya samu ilimi masu yawa, kuma Allah ya taimake shi ya karanta da abin da ya karanta kafin ya rasu. Ta ɓarayin ilimin boko kuma Malam Albani ya karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, ya karatu a Jami'ar Jos a nan jihar Plateau, kuma ya karatun digirin ICT a Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, wato Futi kenan Yola. Kuma ya fara karatu a Digital Bridge Institute wanda ke da alaƙa da Jami'ar Nsukka da ke can Enugu a can a kudancin Najeriya. Sannan kuma har wa yau kafin ya rasu ɗalibi ne na digiri ta biyu a Jami'ar Ahmadu Bello a Department of Electrical and Electronics Engineering a nan Faculty of Engineering a nan ABU. Ya fara wannan karatu bai gama ba, Allah ya karɓi ransa. Kuma Malam Albani ya yi jihadi ƙwarai da gaske wurin karantar da ɗalibai. Kuma misali ni ɗin nan yanzu kamar yadda kuka ji sunana digiri uku gare ni, amma yana ganin tun da na gama sakandare nake gaban shi har na shiga jami'a na yi digiri ta farko na ƙara ingiza mu ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Na yi masters, na yi PhD, kuma gashi har Allah ya karɓi ran shi ban daina karatu a gaban shi ba. Na haka Malam Albani ya karanta da ɗimbin ɗalibai masu yawa wanda yake mu kan ba mu san adadin su ba.
Ana maganar ya yi digiri a fannoni daban-daban, ko za mu san wasu daga cikinsu?
To, Malam Albani da bakin shi ya ga mana ya yi masters a Arabiya, sannan kuma karatun da ya yi a Jami'ar Ahmadu Bello ya yi a Faculty of Law ne. Da sake yin law ɗin a Jami'ar Jos da ke jihar Plateau. Sannan kuma ya yi digiri a Information ICT kenan ko Information Telecommunication a nan Futi Yola.
A ɓangaren wato karatun addini, da yawa mutane sukan fara jira in sun ji malami ya shahara, ila ya je Jami'ar Madina ko ya fita ƙasashen waje na Larabawa don yin karatu. Ka ce bai je Madina ba, kana nufin irin karatuttukan zaure da karatun da ya ɗanyi a Kano da sauransu ne ya tara wannan ilimi?
A Malam Albani ya samu admission a Jami'ar Madina 1990 zuwa 91 lokacin ana yaƙin Gulf, sai kasance a wannan lokacin bai samu daman zuwa ba. Daga nan Allah ya kaddara da ba zai yi wannan jami'a ba, amma kamar yadda na faɗa baya, bayan karatukan da ya yi a Kano, ya yi karatu a hannun malamai da yawa a Kano. Ya yi karatu wurin Sheikh Aminuddin a Kano, sannan kuma ya yi karatu a gaban malamai masu ɗimbin yawa a nan Saudi Arabia. Malamai ne a Jami'ar Madina, amma sun karantar da shi ba matsayin ɗalibin jami'ar ba. Shine na ba da misali kamar Sheikh Zarban malamin shi ne.
Kuma Malam Albani ya karatu a gaban marigayi Ibn al-Usaimin a nan Saudi Arabia. Malam Albani yakan tara kuɗi, musamman yakan tara kuɗi domin ya je ya zauna gaban malamai a Saudi Arabia su karantar da shi ilimi. Tabbas ni shaida ne akan haka. Cewa yakan je ya tara kuɗi, musamman ya hau jirgi ya je sati 2, sati 3 ko wata ɗaya, ya je ya zauna a gaban malamai na jami'ar Madina kuma na jami'ar Madina ba domin koyon karatu. Da nan ne Allah ya azurta shi ya tara mai ilimi da yawa.
Ya ɓangaren iyalai fa?
A Malam Albani ya rasu ya bar mata uku a duniya, sannan kuma ya bar 'ya'ya 22.
Akwai batutuwa da dama, musamman irin makarantun da aka ce ya yi ƙoƙarin buɗewa, wanda muke cikin ɗaya daga cikinsu yanzu haka. Ko za ka yi mana ƙarin haske akan yunƙurin da aka yi wajen yin ganin an aiwatar da wannan karatu?
A kamar yadda muka yi bayani a baya, shi Malam Albani rayuwar shi gabaki ɗaya harkar ilimi ne, karatu da karantarwa. Na haka ce shi abin da ke buri ya bari a baya shine ya bar makaranta da cigaba karantar da awon shi. Don haka Malam Albani ya yi ƙoƙari ya samar da ita wannan makaranta da wasu makarantun ma da suke cikin anguwannin nan. Kuma Malam Albani shi ya gina makarantun nan duka shi kaɗai da kuɗin aljihunsa. Hatta mu ɗalibai, akwai lokacin da aka fara gine gine ya gagara, aka yanke shawara kowa ya kawo bulo, ya ce a bai yadda ba, shi zai abin shi da kanshi. Don haka Malam Albani shi ya gina nan shi kaɗai. Kuma lokacin kafin ma ya fara ginin, tun ana sayan filaye, ya ce bai yarda a sa sunan shi ba ko sunan wani, domin ba nashi ba ne, waƙafi ne ya ma addini. Na haka da sunan makaranta aka sai filayen, kuma da sunan makaranta aka yi gine-ginen da aka yi.
Wasu na tambayar cewa tun da ya yi boko kuma har ya yi digiri a ɓangarori daban-daban, gashi kuma an ji labari dama cewa wasu lokutan duk aikin addini nan da kuɗin shi yake bayarwa. Ya yi aikin gwamnati ne?
Sheikh Albani bai taɓa aikin gwamnati ba a rayuwar shi baki ɗaya. Asali da ya taso, ya taso ne a matsayin shi na tela, mahaifin shi koya mai aikin ɗinki. Daga nan ya koma yana kasuwanci, yana kasuwanci, yana iban kaya, yana safara tsakanin nan zuwa Port Harcourt, yana zuwa Baga, yana sayan kaya yana kaiwa kudu. Daga nan Allah ya fayyace mai, bayan ya digiri a Yola akan ICT, da ya ƙara buɗe kamfanin Saffa Technologies. Sai kasance yana karɓan ayyuka haka na ICT yana yi, yana samun kuɗi. To wannan kuɗin da yake samu ne yake juyawa kuma yake aikin addini da su.
A ƙarshe, akwai wani abu da za ka faɗa game da malam wanda wasu ƙila ba sani ba kuma ya kamata su sani?
To, akwai abubuwan ban al'ajabi da yawa ga malamin nan tsakani da Allah. Misali, kamar tarin littafan da ka gani, babu wani littafi da gani da malami taɓa karanta shi ba daga bango har zuwa bango. Babu littafi kwara ɗaya na kuma littafan da yake gani a nan wurin ba su kai 1 bisa 10 littafan makarantar nan ba. Kuma babu wanda bai karanta ba daga bango zuwa bango kakaf dukansu. Wannan abin al'ajabi ne. Sannan wani abu da ya ɗaure min kai da Malam Albani, lokacin yana tsare a gidan yari, kusan kullum tana je Kaduna wurin shi. Wata rana sai ya ce min, "Malam, gobe za ka zo ka tawo da 75,000." Ina mamaki, malam na gidan yari me zai da kuɗi? Wasu gari da na kai mai kuɗin, sai welfare officer na prison ya zo, aka ce to ga kuɗi, a ɗauko list. Me aka yi da list ɗin? Mutane da aka fansa a gidan yari, shi kuma yana ciki. Sannan kafin a kai shi gidan yarin, yana tsare a wurin 'yan sanda a Kaduna police cell, kwanan shi 10 a wurin. A cikin wannan kwanaki mutum 96 suke cell, malam kullum shi ke sai masa abinci. To wannan abin ban al'ajabi ne, kan abin mamaki ne wanda yake ba kowa ne ke yi ba. Sannan ni ɗin nan, Malam Albani yakan aike ni a nan Zaria, cikin Zaria, sai ce, "Malam, ga 10,000 ka zuba mai a mota." Inda ke ya san na fi ƙarfin abin, amma ya ce ga 10,000 zuba mai a mota. Malami ne wanda yake abun duniya baya rufe mai ido, abun duniya baya rufe mai ido, ba irin malaman da za su samu su yi handama su danne su hana wasu ba. Mana abubuwan ba za su lissafu ba. Wannan makarantar da muke ciki, Albani Science Academy, makaranta ce wanda yake akwai marayu sun kai mutum 80, wanda yake Malam Albani shi ke ɗaukar nauyin su. Sun kai mutum 80 ne ke shi ke ɗaukar nauyin, ba su biyan ko kwandala, da cin su da shan su da littafi da komai duk a wuyan su suke. Haka abubuwan na da yawa da yake ba zan iya ƙididdige su ba.
Wasu sun dinga magana cewa matsayin ku na ɗaliban shi, akwai wani lokaci da ya taɓa ƙila gaya muku wata magana makamanciyar ƙila abin da ya faru da shi, cewa ƙila tun da jihadi ake yi akwai yiwuwar a game da ƙalubale, musamman ganin cewa malamai irin shi kamar Sheikh Jafar sun taɓa cin karo da makamancin haka can a baya?
Abu ne wanda yake dama shi kan shi kan mana ishara cewa fa nan gaba fa akwai wata fitina za ta faru a cikin mu. Yakan dai mana ishara cewa akwai fitina na nan zuwa. Amma kafin malam ya rasu, cikin makonni 2 ko mako 1 kafin rasuwa, ya ta mana isharoyi a nan wurin ɗakin karatun da muke ciki muke wannan hiran. Misali, yakan ce ni na kusan hutawa, na kusan hutawa, ɗaya daga cikin zan jawo shi zo ci gaba da karatun nan, karatun da ban ci gaba da yin shi har abada ba, na kusan hutawa.
Ta irin wannan sharuɗa yana ta yi sati ɗaya ko sati biyu kafin rasuwan malam. Amma kowa ya san malam mutum ne wanda yake gwarzo ne, ba shi da tsoro, domin da yana da tsoro wa'azozin da yake yi da ba zai yi su ba. Mutane da yawa na cewa malam ka daina wannan wa'azin, wa'azi kaza ka daina yi. Lokacin da zai yi wa'azi akan waya kashe Jafar, duk ƙasar nan babu wani babu da bugo mai waya akan kar ayi wa'azin nan ba, ma ya ce sai yayi. Malam bai da tsoro, kuma ya san mutuwa sai Allah ya yi. Mutuwa ne kwara ɗaya ce, hanyoyin mutuwa ne suke da yawa.
Babban abin da mafi akasari suka yi magana lokacin da aka zo magana jana'izar shine ganin manya-manyan makarantun da yake yi da wannan ginin da ake ciki yanzu, wanda ake ganin an yi nisa wajen hawa huɗu, gashi alamu ba a gama ba, aikin ake yi. Ya maganar ci gaba da ayyukan da shi malam ya tasa a gaba da suka shafi karantarwa, gine-gine, bunƙasa addinin musulunci da ma kila musamman marayun da ka kawo misali yana ɗaukan nauyi.
To alhamdulillah, malam ya gina mu akan wata aƙida da kuma wata tarbiyya. Idan an tambaye shi kullum malam na yake samo kuɗi, sai ce a wurin mai gidan shi. Sai aka tambaye shi waye wannan mai gidan shi, ce Allah. To wannan mai gidan nashi shine mai gidan mu. Duk abu da ya gagara za mu miƙa hannu a wurin Allah. Ya Allah, kai ne mai gidan malamin mu kuma kai ne mai gidan mu. Mun zuwa ƙara ba mu yadda aka saba ba mu. To Allah subhanahu wataala zai nuna mana mafita da izinin Allah. Mun dogara ga Allah. Ba da malam Albani ke karɓi kuɗi. Don haka malam Albani, aikin da ake na gina makarantar nan Allah ne ke yi, sai yake amfani da Albani wurin yi.
To a ƙarshe kana da wani saƙo?
To saƙon da zan ba 'yan uwa musulmi shine kowa ya kwantar da hankalin shi. Malamai su ji tsoron Allah, su gaya mutane gaskiya. In ka faɗi gaskiya zaka mutu, in baka faɗa ba zaka mutu. Kuma wa'adin da Allah ya yi ban ma ba za ka wuce wannan wa'adi ba. Rayuwar malam Albani rayuwa ne wanda yake abin koyi. Allah ya bashi ilimi ya karantar, Allah ya bashi dukiya ya ciyar. Babu abin da malam Albani bai yi ba. Haka ina fatan malamai su yi koyi da abin da yake yi. Malam Albani ya mutu yanzu bai bar ko kundala ba, gida kwara ɗaya bari gidan da iyalan shi ke ciki. Banda shi babu wani gida da ya bari a duniya. Motoci guda biyu bar wanda yake hawa. Bai da wata gona ba.